Al-Imam al-Khattabi a sharhin Sunan Abi Dawud, shine Ma'alimus Sunan, yana mujallar na biyu shafin 571. Wa fihi bayanu anna man ta'akhkharat niyyatuhu lis-sawmi an awwali waqtihi, wanda niyyarsa wato ta yi jinkiri ga asalin farkon lokacin da ya kamata a yi ta, fa inna sawmahu fasidun, azuminsa a bace yake. Mutum ne ya kwanta zai yi bacci, yana tunanin ta yiwu gobe ba zai tashi da azumi ba, ta yiwu ya tashi da azumi. Yana farkawa sai ya ga alfijir ya shiso. Wannan rana ko da ya azumin ma bai inganta ba, saboda dama bai kwana da azama akan zai yi azumin ba, ya kwana yana shakka. Wa fihi dalilun ala anna taqdima niyyati shahri kullihi fi awwali laylatin minhu la yujzi'uhu an shahri kullihi. Al-Imam al-Khattabi ya ce waɗannan lafuzza na hadisin Aisha suna tabbatar da cewa idan mutum ya kulla niyyar zai yi azumin Ramadan gaba ɗaya a daren farko, to azumin ranar farko ya inganta, sauran duk ba su inganta ba, saboda ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dole ka kulla niyya a kowane sashi, dole ka kwana da niyyar za ka yi azumi a gobe, domin ibada ne mai zaman kansa. Wancan ibada na azumi da ka yi a jiya, ka gama shi, ka gama wannan ibadar lokacin da rana ta ɓuya. Wannan ibadar da za ka yi a daren, wato wannan dare, kana da niyyar za ka yi azumi gobe, wata ibada ce mai zaman kanta. Niyyar ta jiya ba ta isar ma niyyar ta gobe. Don haka dole sai ka kulla wannan niyya. Li'anna siyama kulli yawmin min ash-shahri siyamun mufradu. Al-Imam al-Khattabi ya ce domin azumi kowace rana na watan Ramadan azumi ne mai zaman kansa, kowace rana ibada ce mai zaman kanta. Don haka niyya ɗaya ba ta isar musu, mutamayyizun an ghairihi. Fa idza lam yanwihi fi sani qabla fajrihi wa fi salisi kadhalik la yujzi'uhu. Saboda haka idan mutum ya kulla niyya a lokacin da wata ya tsaya, na yi niyyar zan yi azumin Ramadan, wannan niyya tashi ta gobe ta yi. Al-Imam al-Khattabi ya ce idan dare na biyu bai kulla ba kafin alfijir ya fito, to wannan azumin bai inganta ba. Idan a dare na uku ma bai yi niyyar ba, to azumin bai inganta ba. Idan ya ci gaba da haka har ƙarshen wata, to a Ramadan ya yi azumin kwana ɗaya ne kurum a wurin Allah. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce wannan ba maganarsa ba ce, wa huwa qawlu Umar ibn al-Khattabi. Wannan ita ce bayani, ita ce magana, ita ce fatawar Sayyiduna Umar bin Khattab wa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar sahabbai, wa ilaihi dhahaba al-Hasan al-Basri wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal. Malaman ya ƙirga sunayen malaman da suke da wannan fahimta saboda zahirin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan yana tabbatar mana dole ne mutum ya tashi da niyyar zai yi azumi. Hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisin nan daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, tace, dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam zata yaumin, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo mu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gare ni. Faƙala, sai ya ce, hal indakum shay'un, shin akwai wani abin tabawa a wurinku? Akwai wani abinci? Qulna la, muka ce babu. Don haka yasa a wasu lafuzan hadisin ya zo da dakhala alaina maimakon alayya, domin wurin tambayar da Annabi ya yi ba gare su ne ita kadai ba. Hal indakum shay'un qulna, sai muka ce babu. Wannan ya nuna duka matansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wa matansa, shin akwai wani abincin da za a iya ci? Suka ce babu. Kala, sai manzon Allah ya ce, fa inni idan sa'imun, to ni kenan na yi kulla niyyar azumi. Tunda dai ba abin da za a karya yau, to bari zan yi azumi na. Kaga da safe ne kenan abin ya faru. Summa atana yawman akhar, sai ya taho mana a wata ranar kuma. Akwai wani abin tabawa? Fa kunna, sai muka ce, uhdiya lana haisun, an mana kyautan dambun dabino.
Yanda ya zo cikin An-Nihayat fi Gharib al-Hadith wal Athar, yana mujallad na farko, shafin 467. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abincin da suke kiransa alhaisu, kamar yanda ka san dambu haka yake, amma da dabino ake yin sa. Huwa ta'amul muttakhaz min at-tamri wal aqti was samn, wa qad yuj'alu iwad al-aqti ad-daqiq. Ana hada wato dabino da kitse, a sa gari sai a yamutsa, yanda dai ka san ana dambu, amma na dabino ne. Yana cikin Al-Misbahul Munir, mujallad na farko, shafi na 159. Sai muka ce, an mana kyautan dambun dabino, ya Rasulallah. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arinihi, ku nuna min in gani. Falaqad asbahtu sa'iman, lalle fa na tashi da niyyar azumi yau. Fa akala, sai ya ci dambun. Rawahu Muslim. Hadisin al-Imam Muslim ya rawaito, yana Kitabu Siyam, babu jawazi saumin nafila bi niyyatin minan nahari qabla zawali, wa jawazi fitri sa'imi naflan min ghairi uzri. Yanda al-Imam Muslim yayi babi kenan, ka fahimci abin da babi hadisin yake karantar da mu, ta yanda al-Imam Muslim ya tsara babin. Jawazu saumin nafila bi niyyatin minan nahar. Ya nuna bambancin niyya na azumi a tsakanin azumin farilla da azumin nafila. Wancan hadisi na farko da Ibn Hajar ya kawo yana magana akan azumin farilla, wanda shi yasa Ibn Qudama ya jera duka wani nau'in azumin farilla dole ne a yi niyyarsa tun daga cikin dare. Amma azumi na nafila fa, kowane iri, kowane irin azumi na nafila mutum yana iya kulla niyyarsa da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi matansa, akwai wani abu kuwa wanda za a iya ci? Suka ce babu. Sai ce, to na kulla niyyar azumi. Kaga fa da safe ne. Alfijir ya riga ya wuce, rana ta bullo, da safe ne manzo Allah ke cewa akwai abin karyawa? Matansa suka ce babu komai, sai ce to na yi niyyar azumi. Wanda ya nuna cewar azumin nafila ana iya ƙulla niyyarsa ko da da rana ne. Shi ne abin da al-Imam Muslim ya yi babi a kai. Wa jawazu fitri sa'imi naflan. Al-Imam Muslim ya ce kuma daidai ne mutum ya karya azumin nafila. Ya karya azumin nafila min gairi uzurin, babu ma uzuri, in ji al-Imam Muslim. Babu ma uzuri mutum ya karya azumin nafila. Hadisi na 1154. Shi ne babin da al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan. Asali yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, lafazin yanda ya zo. An Aisha ta Ummul Mu'minin radiyallahu anha, an karɓo hadisin nan daga Aisha, uwar masu imani, Allah ya kara mata yarda, qalat, qala li Rasulullahi zata yaumi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya Aisha, hal indakum shay'un? Shin akwai wani abu a wurinku? Qalat, ta ce, fa qultu, sai ni kuma na ce, ya Rasulallah, ma indana shay'un, babu komai a wurinmu. Wato, akwai abinci a wurinku? Sai ni kuma na ce babu abinci a wurinmu. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inni sa'imun, to shikenan, na yi niyyar azumi. Na kama azumi daga yanzu. Kala, ta ce, fa kharaja Rasulullah, sai manzon Allah ya fita. Fa uhdiyat lana hadiyatun, sai aka mana wata kyauta. Au ja'ana zaurun, ko kuwa muka yi bakin masu ziyara. Wasu suka ziyarci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, ta ce, falamma raja'a Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya dawo, qultu, sai na ce, ya Rasulullah, uhdiyat lana hadiyya, an mana kyauta. Aw ja'ana zaurun, ko kuwa wasu masu ziyara sun zo gare mu. Akwai wanda ya ziyarce mu, wa qad khabba'tu laka shay'an, kuma na adana maka wani abu. An kawo mana kyauta, mun riga mun rabar, amma na bar maka wani kaso. Kala, sai ya ce, ma huwa, me aka bar muku? Qultu, sai na ce, haisun, dambu ne na dabino, ya Rasulallah. Kala, sai ya ce, hatihi, kawo shi. Fa ji'tu bihi, sai na kawo, fa akala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. Summa kala, sai manzon Allah ya ce, kad kuntu asbahtu sa'ima, kuma fa na wayi gari yau da nufin azumi. Yake gaya ma Aisha, yau fa na wayi gari da nufin azumi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabu Sawm, babun fi rukhsa fi dhalika. Wa bihi qala Talha bin Yahya, daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin.
Akwai malami da ake kiransa Talha bin Yahya, ya ce, ku lura da hadisin nan, fa asbaha sa'iman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari da nufin azumin nafila, wa aftara, kuma ya karya azuminsa. Zahiri abin da hadisin yake karantarwa kenan. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yana Kitabu Siyam, babu niyya fi siyam. Shi ma isnadin al-Imam Nasa'i ya inganta. Sun makala, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, sai ya ce ma Aisha, inna ma mafalu saumi tatawwu'i, misalin azumin nafila, mislu rajuli, kamar mutum ne, yukhriju min malihi sadaka, ya ware wani kaso daga dukiyarsa da nufin zai je ya ba da sadaka. Yana cikin tafiya bai isa wurin da zai ba da sadakan ba. Manzon Allah ya ce to yana da zaɓi. Fa in sha'a amdaha, in ya ga dama yana ba da sadakan, wa in sha'a habasaha, in ko ya ga dama ya ɓoye kuɗinsa ya wuce abin shi ya fasa. Annabi ya gaya ma Aisha wannan.